Yadda wasu bankuna ke cirar kuɗaɗen 'yan Najeriya ba izini. A Najeriya, masu ajiyar kuɗaɗe a wasu bankunan kasuwancin ƙasar sun koka kan yadda suka ce ana cirar musu kuɗi daga asusun ajiyar kuɗinsu ba tare da izininsu ba, kuma babu wani ƙwaƙƙwaran bayani daga bankunan nasu. Wasu da muka zanta da su sun ce lamarin na ƙoƙarin kassara harkokinsu na yau da kullum da na kasuwanci. A baya-bayan nan dai wasu bankunan kasuwanci a ƙasar suka sanar da cewa suna fuskantar matsaloli a harkokinsu na intanet, inda suka nemi afuwar abokan hulɗarsu game da wahalhalun da suke fuskanta na cire kuɗi a asusu. Sai dai da alama har yanzu babu wani ƙarin haske da aka yi wa waɗanda aka cirarwa kuɗaɗe ba tare da izinin mai ajiya ba. Wata mata mai suna Mrs. Agnes da ke ajiya a wani bankin kasuwanci a Abuja babban birnin Najeriya, ta yi iƙirarin cewar sama da wata ɗaya ke nan da aka zare mata kuɗi a asusun ajiyarta da ke ɗaya daga cikin bankunan ƙasar. Ta ce ta yi ta bibiya tsakanin bankin nata da banki na daban, wanda aka ce mai yiwuwa daga can ne matsalar ta samo asali. Amma har yanzu ba a iya mayar mata da kuɗinta ba. A ranar 30 ga watan Agusta sai kawai na ga saƙo a wayata cewa an cire mini Naira 58,750 ba tare da izinina ba. Abin ya faru ne a ƙarshen mako, ranar Litinin na garzaya banki don yin koke. Bayan na yi musu bayani sai suka fara cewa da ni to uwargida ko kin ci bashi ne a wani wuri, na ce musu a'a, inji ta. Sai dai ta ce daga bisani sai bankin nata ya tura ta wani banki, suka ce za su rubuta musu takarda, sannan suka ce ta je reshen bankin da ke Zone 4, wanda a nan ne suka sanar da ita cewa bankinta ne. Sai dai ta ce daga bisani sai bankin nata ya tura ta wani banki, suka ce za su rubuta musu takarda, sannan suka ce ta je reshen bankin da ke Zone 4, wanda a nan ne suka sanar da ita cewa bankinta ne ya ƙi faɗa mata gaskiya amma suna da masaniyar abin da ya faru. Shi ma wani mai ajiya a wani bankin da ke garin Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, Anas Ɗannayaba, ya ce tun a watan jiya ya fara samun matsala da bankinsa. Ya ce a wani lokaci ya duba manhajar asusunsa kawai sai ya ga an cire masa kuɗi har Naira miliyan 2.500. A cewarsa, na je cirar kuɗi a wajen mai POS 50,000 wanda bayan na koma gida sai na ga an ƙara cirar min kuɗi har sau uku. Nan take na koma don ina zargin ko ya aikata rashin gaskiya. Ina zuwa sai na tarar da wani shi ma ya zo da irin ƙorafina. A nan ne mai POS ɗin ya ce shi ma haka wani ya turo masa kuɗi amma ya ga an janye. Shi ne na je bankina na koka, suka ce ga takarda, na rubuta kokena sannan suka ce da ni dukkan abin da aka cirar min za a dawo da shi. Haka kuma ya ce bayan ya rubuta takardar ne ya duba manhajar bankinsa, inda ya ga an sake zare masa Naira biliyan 2.5, kuma ba a turo masa wani saƙo na cewa an ciri kuɗin ba. Sai dai duk ƙoƙarin da BBC ta yi na ji daga Hukumar Kula da Ajiyar Kuɗaɗe a Bankunan Kasuwancin Najeriya ta NDIC da Babban Bankin Najeriya kan lamarin hakan bai cimma ruwa ba. Masu ajiyar banki kamar Anas Ɗannayaba a Najeriya za su ci gaba da zura ido cike da fargaba domin samun gamsasshiyar amsa daga hukumomi kan abin da ya faru.